Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku ‘yan uwa ɗaliban ilimi masu kallo da sauraro a ci gaban wannan darasi na sharhin matanin Shatibiyya zuwa ga harshen mu na Hausa mai albarka. Idan ‘yan uwa za su tuna, wato mun tsaya ƙarshen babul maddi wal qasr, kuma yau da ikon Ubangiji subhanahu wata'ala za mu tashi babu wato alhamzataini min kalima, babu akan hamzoji guda biyu a cikin wato kalma ɗaya. Wannan shine zama na 47. Za mu tashi baiti na 183. Imam Shatibi rahimahullah ta'ala ke cewa wa tashilu ukhra hamzataini bi kalimatin sama wa bi dhati al-fathi khulfun litajmula wa qul alifan an asli Misr tabaddalat liwarshin wa fi Baghdad yurwa musahhala wa haqqaqa fi fasl suhbatin a'a jami'un wa lula asqitanna litashula wa hamzatu adhhabtum bil haqafi shufi'at bi ukhra kama damat wisalan muwassala wa fi nuna fi an kana shafa'a Hamzatun wa Shu'batu aidan والدمشقي مسهلا وفي آل عمران عن ابن كثيرهم يشفع أن يؤتى إلى ما تسهل. Mala yake cewa wa tashilu ukhra hamzatayn bi kalimatin sama, wato kai tashilan hamza ta biyu idan suka haɗu a cikin kalma ɗaya. Hamzoji guda biyu idan suka haɗu a cikin kalma ɗaya, kai tashilin ta biyun baina baina. Tashili baina baina shine ka ce a madadin a. Hamzoji guda biyu a cikin kalma ɗaya suna faruwa ne a yanayi kashi uku. Na farko, mai fataha da mai fataha, kamar a a, misali a an zautahum. Na biyu, mai fataha da mai kasara, kamar a i, kamar a idza mitna misali. Na uku shine mai fataha da mai dhamma, kamar a ce a u, kamar a ulqiya ko a unzila. To wayannan su ne kalolin hamzoji guda biyu a cikin wato kalma ɗaya. To hamza ta biyu din ita ce malam da ke nufi da cewa ukhra. Hamza ta biyu ɗin nan ita ke tashilinta. Wa tashilu ukhra hamzatayn bi kalimatin sama. Su ake wannan aikin tashilin? Su ne masu ramzin sama, su ne wato a cikin qira'atu, a cikin qurra'u sab'a ana nufin Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr. Sai ke saurin hango ɗalibansu. Nafi'u sai ka ce oke, Warshi da Qalun kenan. Ibn Kathir sai ka ce Bazi da Qumbul kenan. Abu Amr sai ka ce Susi kenan da Duri, ko ce Duri kenan da Susi. Ma'ana wa'annan bayan Allah ɗaliban guda shida su ne suke sahala, ma'ana faɗi mai sauƙi ga alhamza ta biyu idan suka haɗu a cikin kalma ɗaya. A an zautahum su ce a an zautahum, a idza ce a idza, a ulqiya su ce a ulqiya. Tashili din kenan, don kowa ya san a da a ba ɗaya ba ne. A ya fi a sauƙin faɗi, sai ake ce tashil, wato sauƙaƙewa, wato baina baina. Ya ce baina baina, wato tsakanin alhamza da kuma wato wasalin alhamza. Misali a sai ka ce a, u sai ka ce u, i sai ka ce yi. Wannan shi ake ce masa tashil baina baina. Wa bi zatil fathi khulfun litajmula. To akwai wani bawan Allah wanda shi ba cikin sama ɗin yake ba, wato Hisham kenan an Ibn Amir, shine mai ramzin lamun a cikin wato rumus kuma a cikin haruffan Shatibiyya wa'anda aka yi amfani da su domin wakiltar makaranta. To shi idan alhamza ta biyun fataha a gare ta, ba kasara ko dhamma da muka ba da misalai ba, to shi ma hulfun an ruwaito masa huska biyu, shine tahqiqi da kuma tashili. Tashili kamar wa'annan bayan Allah, tahqiqi kuma kamar wa'anda ba ambata ba. Don idan aka ambaci masu yin tashil, wa'anda ba ambata ba tahqiqi suke yi, su ne wa'anda ba ahlu sama ɗin nan ba, kamar Ibn Zakwan, kamar Asim, ma'ana Shu'ba da Hafs, kamar wato Hamza wanda ya shafi Khalaf da Khallad, da kuma Kisa'i da ya shafi Abul Harith da kuma wato Duri. Wato wa'annan bayan Allah a cikin Qurra'us Sab'i to ba su da abin da ake ce masa tashil, in ba wasu kalmomi kaɗan za a yi bayani akan su ba, wato a tafiya nan gaba kaɗan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Baiti na 184 mala ya ce wa qul alif lice da litajmula, in kai wannan ga riwayar Hisham ibn Amir to sai zan ka kyautata. Eh, ko kuma idan kai wannan qira'ar da aka ambata na masu tashili ɗin nan, sai ya kasance ka kyautata saboda ka samo fuska mai hujja mai wato dalili game da yinta. Don haka a anzartahum, a anzartahum, a idza mitna, a idza, ko kuma a idza, kamar yadda za mu zo magana akan masu ƙara wani abu shi idkhal. Haka nan a u, a wu, ko kuma a wu, to shine abin da ake ce masa tashil. A ulqiya dhikru, a ulqiya dhikru, ko kuma a ulqiya misali. A u din shine ta tahqiqi, a u shine ta ainihin wato tashil din, a shine tahqiq, a shine ta yi tashilin ukhra din, ma'ana thaniya. Ukhra ana nufin thaniya, hamza ta biyu. Baiti na gaba yake cewa wa qul alifan, wa qul alifan an ahli Misr tabaddalat li warshin wa fi Baghdad yurwa musahhala. Wa qul kace, ya kai dalibin ilimi, ya kai dalibin ilimi, kace an ahli Misr tabaddalat, harafin alif wato hamza ta biyu na wayannan bayanan da ake yi, to hamza ta biyu ɗin nan an yi ibdalin ta zuwa alifun ta madda ga mutanen Misra. Ma'ana Misriyuna sun ruwaito mawarsh mai da hamza ta biyu ibdalin ta harafin madda. A an zautahum, ce an zautahum, yin shi liwarsh. Fi Baghdad, su kuma mutanen Baghdad abin da suka ruwaito mawarshu yurwa musahala, suka ruwaito masa tashili. Kenan dama warshu a cikin ahlu sama yana da huskar wato tashili ko kuma ibdali harfa maddin, tashil ko ibdal harfa maddin, musamman idan sakinin ya biyo bayan alhamza. Misali a ajamiyun, a ajamiyun, ce a ajamiyun, a anzartahum, a anzartahum, ko kuma sawa'un alaihim anzartahum. Misali ne kawai, kakka manta da madorinsa shidda shidda, maddul muttasil harka shidda, maddul munfasil harka shidda, babu istithna'i ga warsh, ba istithna'i ga warsh. Amma a badal kasan akwai halaccin harka biyu, harka huɗu da kuma wato harka shida. To daga ce dai warsh na da wannan bayani. Baiti na gaba lake cewa wa haqqaqaha fi fuslat suhbatun a'jamiyyun walula asqitan litashula. Wa haqqaqaha fi fuslat suhbatun, a cikin fussilat muna magana akan hamzoji guda biyu a cikin kalma ɗaya. Ya kai ɗalibin ilimi, ya kai ɗalibin alqur'ani, ya kai musulmi, ana magana akan hamzoji guda biyu a cikin kalma ɗaya. To a cikin fussilat ka sa ku yanda ake cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi. A'jamiyyun, to kaga hamzoji ne guda biyu na haƙaƙar da su. Su ake wannan tahqiqin su ne suhba, shine malaki cewa wa fi fussilat suhbatun. Ramzin suhba, kalmar suhba ramzi ne na jam'i, ina nufin Hamza, Kisa'i da kuma Shu'ba. To wayannan bayan Allah suna tahqiqin hamzoji guda biyu a cikin lafazin fussilat. Yace a a'jamiyyun wa arabi. Idan Khalaf ne a cikin su ya ce a a'jamiyyun wa arabi, ya kasance bai gunna ba a wurin idgham da gunna na wawan ko ya'u. Idan Hamza da Kisa'i da Shu'ba sun tabbatar da tahqiqi a hamzojin nan guda biyu, sannan can gaba aka bayyana cewa walula asqitan lil tasula, ta farkon kuma an sarayar da ita, ma'ana babu ta, isqati kenan. Da ɗaliban ilimi kun san kalmar isqati yayi. Al-isqatu shine al-hadfu ko kuma al-ilgha, ya kasance harafi kwata-kwata an cire shi babu shi. To Shu'ub abun nan Hisham abun da ke gare shi a wurin a ajamiyun sai ya saryar da ta farkon, Hamza na ta tambaya sai ce a'jamiyyun wa arabi. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي، أعجمي وعربي. To idan suhaba sun ce a a'jamiyyun, Hisham ya ce a ajamiyyun, to zai zan wayanda ba a haɗa ba a cikin saba'a ɗin nan, abin da ke garin su shine tashili. Sai ce tashilin ta biyan su ce a ajamiyyun wa arabi. Kaga Hafsa ya faɗa cikin su fa kenan. Eh, kafin mu ce ko Hafsa ya yi me ya auka cikin masu tashili. Haka san sama aka take tashili, al'asul shine sama ke tashili. To sama suna tashili, amma da aka zo ga wannan lafazin na Fussilat, Hafsu ma yayi da sun kai, shi yasa da aka faɗi masu taƙiƙi sai ya kasance babu sunansa. To kaji abin da ya tsunduma da shi cikin yan tashil, Allah ya ƙara musu albarka da kuma rahama da jin kai. Shine ma'anar baitin. Baiti na gaba na 186, malaka cewa wa hamzatu azhabtum bil ahqafi shuffi'at bi ukhra kama damat wisalan muwassala. Wa hamzatu azhabtum, hamzan nan ta azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya a cikin suratul Ahqaf, wato a shafi na uku kenan ƙarshe ƙarshen sa. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabtum tayyibatikum. To akwai aikin da aka rawaito wannan wurin, shine shuffi'at, ma'ana a samar da hamza ta biyu. Dama ka a cikin sallah ba kana shafa'i da wuturi ba, ai shafa'i shine raka'a biyu. Don haka a nan wurin hamza za ka yi ma shafa'i, ma'ana ka yi mata ta biyu. Madadin azhabtum sai ka ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, sai kasance abun ya koma tambaya. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, ran da Allah za a bijiro da kafirai ga wuta, sai a ce musu a azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun gusar da ko kun tafiyar da ko kun hasatar da tayyibatikum da al'amuran ku a rayuwar duniya, ma'ana kun ji daɗin duniya, kun yi da kuka dama, amma a nan lahira ba ta muku daɗi ba. To idan babu alhamza ɗin, ba da labari ne, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da rayuwarku da daɗin abubuwan ku a zaman duniya. To shine ma'ana wa hamzatu azhabtum, harfin alhamza na azhabtum fil Ahqaf, cikin suratul Ahqaf, shuffi'at, an yi ta shafi'in ta, ma'ana an yi ta da hamzoji guda biyu. Bi ukhra, ma'ana an yi ta da hamza ta biyu. Su ake wannan abun? Kama damat, kafin na Ibn Amir ne, kafin na Abdullahi ibn Amir ne Ashami. Damat dalun na Ibn Kathir ne. Kama damat, Ibn Amir da Ibn Kathir, to su suke yin wannan tashfi'i din. To ce a azhabatum, Ibn Kathir zai ce a azhabatum tunda yana cikin masu tashili. Hisham shi ma zai ce a azhabatum, sai zai ce a azhabatum ko ya ce a azhabatum, a inda wato Ibn Zakwan zai ce a azhabatum ba tare da tashil din ba. Malai ce wannan wisala muwassala, sadar abun nan Wisal haɗewa ce, muwassala abun haɗawa, ma'ana sadarwa ce wadda ke iya sadar da mutum. Idan ka haɗa su, insha Allah Allah zai sadar da kai ga rahamarsa. Baiti na biyun ƙarshen da za mu tsaya, mala ya ce wa fi nuna fi an kana shafa'a hamzatun wa shu'batu aidan wa Dimashqi musahhila. Wa fi nuna fi an kana shafa'a hamzatun wa shu'batu aidan wa Dimashqi musahhila. A cikin an kana zamalin, wa fi nuna a cikin sautin nun, sautul qalam kenan. Kasan cikin sautul qalam akwai an kana zamalin wa banin. To nan ma din Hamza ya rawaito ta shafi'i, ma'ana yin hamzoji guda biyu. Yace a an kana zamalin wa banin, wannan halar kenan. Idan muka ɗauki Khalaf za mu ce a an kana zamalin wa banin. Daga dai madadin an kana sai ka ce a an kana da hamzoji guda biyu. Gawa ga Hamza shi kadai, wa Shu'ba, Hadda Shu'ba ma hakan yake yi. Su kadai wad Dimashqi, hadda Abdullahi ibn Amir ad-Dimashqi musahhila, sai ya kasance a shi Dimashqi din wato yayi tashil. Ya rawaito hamzojin guda biyu sannan yayi tashilin ta biyu din. Can da Ibn Zakwan baya tashil, amma anan da aka yi itlaqin Dimashqi to shi ma din yayi kenan. Saboda haka an kana zamalin, qira'a huɗu ke cikin kalmar nan. An kana zamalin wa banin, da kuma an kana zamalin wa banin. To ɗan idkhala na fa a an kuma a an yawwa. To da yake ban son in tsawaita bayani akan harkar idkhal, sai mun je wurin mamad duka qabla dhammi labba habibu da kuma duka qabla fath wal kasri hujjatun bi halaf. Idan mun je nan zamu je masu shigar da alifin akan alifin tamadda tsakanin hamzojin guda biyu. Baitin ƙarshe na 188 a wannan zama shine inda malam ke cewa wa fi ala imranin an ibn kathirihim yushaffa'u an yu'ta ila ma tasahhala. Wa fi ala Imran, a cikin suratu ala Imran, kowa ya san ta ai, duk wani ɗalibin ilimi, duk wani ɗalibin Qur'ani, duk wani musulmi ya san ana faɗin suratu ala Imran, in ma bai kai ta da karatu ba, in ma ya kai ta da karatun ya san ta, in ma ya haddace ya fi sanin ta, in ya kiyaye ya san ma'anoninta, to kuma duk ƙarin alkhairi ne saman alkhairi. A cikin ta an ibn kathirihim, an karɓo daga makarancin na Abdullahi ibn Kathir, yushaffa'u an yi uta, cewa ana masa tashfi'in an yi uta, ma'ana a zo da hamzoji guda biyu a wurin an yi uta. Inda Allah ke cewa qul innal huda huda Allah an yi uta ahadun mithla ma utitum, zai ce kenan a an yi uta ahadun mithla ma utitum. To kama manta dama yana cikin yan tashil, zai ce an yi uta ahadun mithla ma utitum, duk da bai cikin yan idkhal ba, zai ce a an, zai ce an yu'ta ahadun mithla ma utitum. Shine ma'ana wa fi ali Imran ala min kathirihim, a cikin Ali Imran daga Abdullahi dan Kathir, ma'ana Bazi da Qumbul, yushaffa'u an yu'ta, ay tashfi'i ga lafazin wato an yu'ta, ma'ana hamzoji guda biyu. Ila ma tasahala, har zuwa dai inda ya tashili, dama mun san sa yana cikin sama, tunda dama tun farkon babin an faɗi cewa wata tashilu ukhra hamzatun bi kalmatin sama, to kuma yana cikin sama din ai. Don haka tun da ya ruwaito hamzoji guda biyu a wurin an yi uta, to ila ma tasahala, ana maka ƙarin faɗakarwa cewa kada ka manta da tashilin da yake an yi uta kenan, an yi uta ahadun mithla ma utitum, sai ka fice tambaya ce kenan. To da yace ala Imran, idan har ya yadda hamzoji guda biyu shi Ibn Kathir, to sauran makaranta hamza guda gare su, an yi uta ahadun kamar yadda muka sani. To da ya ambaci Ala Imran, saboda kada ka samu wani wurin da ke da irin wannan kalmar ka ɗauka ko ina ne ana yi. Yanzu idan muka ɗauki suratul Mudaththir, Allah yana cewa bal yuridu kullu imrin minhum an yi uta suhufan munashshara. To nan ba za ka ce an yi uta ba, shi yasa yayi maka kaidi da suratul Ala Imran saboda kada ka ɗauka wancan na cikin suratul Mudaththir da shi ciki. Don haka duk wani kaidin da ka ji yayi, akwai hikimar wannan kaidin, saboda a nuna maka cewa ban da wuri kaza, ko da ba a ambata maka da cewa in ban da wuri kaza din ba, a matsayin ka na ɗalibi mai fahimta. Don haka an yi ta suhufan munashshara wannan kamar yadda kowa ke yi, amma an yi ta ahadun misal ma utitum, Ibn Kathir hamza guda biyu, sauran makaranta hamza guda ɗaya. Ibn Kathir hamza guda biyu, ta biyun tashili, ta farko ɗin muhaqqaqatun. Dama hamza farko gabaki ɗayan su, ta farkon dama muhaqqaqa ce tun inda aka fito har inda za a. To Allah ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara.